Hannuna da naje aka tsaga min, aka sa min laya a ciki, wanda ita wannan layar ita ce nake amfani da ita wajen kowace mace na kula sai kaga ta biye mini. To alga ta malam, tashin hankalin da zan faɗa in mutu in je gaban mahalicci na da wannan layar akan wannan manufar, in je gaban mahalicci na da wannan layar a jikina, bayan na san cewar zuwa wajen bokaye da yin imani da su, matuƙar mutum ya mutu akan haka ba tare da ya tuba ba, layi ne ya ɗauka wanda ba zai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Malam, hankali na tashe yake, ba na so tadda mahalicci na da wannan layar a jikina, gashi na je wajen bokan nan ma an ce mun ya mutu.
Kai, ya ka don Allah. Yaya mutum yake yin tufka da warware haka? Siye fa kai da ka siya ka biya, aka tambaye ka la'ada, ka sake cire la'ada ka bayar. Ai magana ta kare. Kai fa ba jahili ba ne. Da karatunka haka kurum ka tafi ka je ka san matsayin zuwa gurin boka. Kana gaya mutane fa baka yarda da jagorancin da Allah yake maka ba, da kiyayewa da tsarewar da yake maka, bari ka je wurin wani ya tsare ka. Ka kuma je wai da hankalinka a tsaga, a tsaga, a tsagi naman jikinka a sama saboda kawai biyan bukatarka, kawai saboda ka biya buƙatar ranka, bari ka je ka yi fito na fito da Allah ta'ala. To wallahi ni da ka zo gurina ba abin da zan iya maka. Ni ma tsakanina da Allah bawa ne da ubangijinsa, shi ne ubangijina, ni bawansa ne. Nan ko kai ka je ka canza Allah da wani. Gware ku wanda ya je gurin boka, ai ka ce kiyaye wanda yake maka ba taka bace, kuma ka je har ma ka aka tsaga nan hannunka aka sa maka wani abu da zai fi baka dama, da zai fi baka sa'a ba Allah ba. Kuma wace irin sa'a ake nema? Wanda za a saba Allah a lalata 'ya'yan mutane, ita fa kake nema. Idan baka da 'ya, baka da 'yar ɗan uwa, idan baka da 'yar ɗan uwa, baka da kanwa, idan baka da ɗan uwa a dangin ku ba 'ya mace, zaka so a mata abin da kake koso kai ka samu dawwamamme na har abada. To an baka ID card, an baka shaida da certificate gurin Allah, zaka je ga nan a fito ma da shi, eh, sunanka mai azani. Irin abin da ya faru a jahiliya. Duk da haka Allah rahmanu ne, duk da haka Allah rahimu ne. Ni ba na iya shiga tsakanin mutum da Allah, wato bawa da ubangijinsa ba na iya shiga. Allah shi samar da ni, shi ya san yadda zai da ni, haka kai, haka duk wanda ka gani a doron ƙasa. Don haka in ka tuba gare shi, Allah gafurur rahimin ne, zai iya gafarta ma, amma ba abin da zan maka wallahi. Har ma ka je a tsaga nan saboda kawai ka je ka fito na fito da Allah.
Kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin. Dai akwai shi akwai tsoron Allah. Kalamun yaƙin, dai akwai shi ana bin Allah. Kalamun yaƙin, dai akwai shi ana tare da Allah. Kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, Kalamun yaƙin.
Ke? Na ki ja cikin wannan daren haka?
Umma, ina son na je wajen Ɗanladi.
Ba na hana ki zuwa wurin Ɗanladi ba? Ba na ce ki rabu da Ɗanladi ba?
Umma, ki yi haƙuri, ki gafarce ni. Ki min afuwa na je na ga Ɗanladi. Ina da maganar da nake so na furta masa a cikin zuciyata. Umma, kai ki manta saura 'yan awanni na bar duniya. Ki banna na je na furta masa abin da ke cikin zuciyata ko zan samu sauƙi a raina.
Kalamun yaƙin.
Shikenan. Na baki wannan dama. Ki je ki furta masa abin da yake cikin zuciyarki. Ko za ki samu salama. Allah ya tsare. Ki je ki furta abin da yake cikin zuciyarki.
Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Dai akwai shi akwai tsoron Allah. Kalamun yaƙin. Dai akwai shi ana bin Allah. Kalamun yaƙin. Dai akwai shi ana tare da Allah. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin.
Ladi, menene haka cikin daren nan?
Wallahi Ɗanladi, ba kai saka gujewa ƙaddara ta ba. Saboda ƙaddara ta haɗe take da taka.
Bari in gaya miki. Ke ma baki isa ki guje wa tawa kaddara ba, domin kaddara ta taki ce. Kamar yadda yake faɗar kaddara ki ta wace. Kuma ke baki isa ki rayu babu ni ba, ina gaya miki.
To tun da har mun fahimci haka, mun gane cewa dukkan mu ƙaddarar juna ne. Kawai abin da ya fi mu je mu samu malamin nan, wanda shi ya zo ya gaya mana wannan saƙon mutuwan ya sa rayuwar mu cikin tashin hankali da barazana. Kawai mu je mu same shi. Duk ma abin da zai faru kawai ya faru, duk abin da zai ce mana kawai ya ce mana.
Ya Allah, ka taimake mu. Zamani ya kai mutuƙar lalacewa. Zina tana nema ta zama wata abar alfahari a tsakanin al'umma. Ƙarya ta zama abar tunƙaho a bakunan mutane. Ya Allah, ya Allah, ha'inci ya bayyana a cikin zukatan mutane. Allah, ka tsere da ni daga cikin wannan musiba. Allah, ina roƙonka don sunayenka waɗanda muka sani da wanda kai kaɗai ka bawa kanka sani. Ya Allah, ka kuɓutar da mu daga wannan mummunan zamani. Allah, ka tserar da imaninmu. Allah, ka tserar da imanin. Ya Allah, wannan musibu da suke yawo a cikin duniya, zubar da jini ba wani abu ba ne a idanun bayan Allah. Ya Allah, mun tuba gare ka. Allah, kar kai fushi da mu. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, la tu'akhizna bima fa'alna, la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya rabbana taqabbal du'a'ana. Allahumma taqabbal du'a'ana.
Gaskiya ne malam, irin wannan mafarkin da ta yi, ni ma irin shi ne.
To alhamdulillah, wannan shine dai mafarkin da kika yi. To dukkanin ku tara hankalinku guri guda kuma ku kwantar da hankalinku. Babu wani mahaluki a duniya da ya san ranar da wani zai mutu. Shi wanda zai baka labarin ma bai san ranar da shi karan kansa zai mutu ba, ballantana. Don haka wannan sirri ne irin na mafarki, ba wanda ya san ranar da wani zai mutu. Inda akwai wani wanda zai san ranar da zai mutu, da an bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da zai mutu. Amma sai da mutuwar ta zo ya gane tafiya zai. Ina fata an gane. So wannan kenan. Da haka ba mas'ala ba ce. So da haka mutane ma suna zakalkalewa. Shi mafarki idan ka yi shi, to so ake ka rufe shi ma ka daina gaya kowa. Idan mai mara kyau ne ka roki Allah ya tsare ka. Idan mai kyau ne ka roki Allah Ubangiji ya tabbatar ma da shi. Ko in mara kyau ne ka roki Allah ya musanya shi ya zama kyakkyawa. Shi ne kawai. Amma ka ɓoye shi, masarar da aka yi maka sai ta tabbata. Abu na biyu, tambaya ce, shin ke abin da kika faɗa da gaske ne a rayuwar ku ta yau da gobe kuna aikata haka?
Haka ne malam, muna aikatawa a zahiri.
Ɗanladi, da gaske ne wannan abin da ta ambata gaskiya ne kuna aikata a rayuwar ku ta fili?
Algatu malam, babban abin da yake damuna imanin da na yi da boka a baya, wanda har ya sa min laya a jikina. Wannan abu in na cire ranar da zan ganna gaban mahaliccina, wannan al'amari malam hankalina yana tashi. Allah zai iya yafe min?
To Allah ya sauwaƙe. Laya ka kwantar da hankalinka, maganar laya a ce ta gefe guda. Ba ka tuba ga Allah ba? To babu komai, Allah mai gafara ne, ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Ka tuba ga Allah, Allah zai gafarta maka, ba matsala ba ce wannan. Amma abin da ake nuna muku wannan abubuwa da kuka yi, to duk ku koma ga Allah ku tuba. Faɗin rahamar Allah wanda ya san iyakata. Haka Allah ya shimfiɗa rahamarsa a duniya, ya shimfiɗa jin kansa a lahira, wanda sai muminai waɗanda suka yi imani su suke samunta. A ƙarshe ke kin ce inna lillahi. To ku koma ku tuba ga Allah, kuma ku yi ƙoƙari ku yi rayuwa irin ta aure. Kar ka sake ji a ranka wannan al'ada za ta dawo zuciyarka. Kar ki sake ji a zuciyarki wannan al'ada za ta dawo zuciyarki. To amma ke ina danginki, baki da wani wanda zai taimake ki a rayuwarki?
Ƙanin mahaifina ne guda ɗaya tak, wanda shi yake ƙoƙarin ya mun komai. Shi ma karan kanshi a shekara so ɗaya yake mun zani. Man da zan shafa sai na je maƙwabta. Waɗanda zan sa a fuska na karan kanshi sai na je maƙwabta. Turaren da zan fesa sai na je maƙwabta. Ta yaya malam ba zan tsinci rayuwata a cikin wannan halin ba?
To me alaƙar ki da shi Ɗanladi?
Ɗanladi mutum ne da yake bauta min, yake kula da ni, yake kula da ni da mahaifiyata.
Duk lokacin da muke buƙatan wani abu yana ƙoƙarin yi mana shi. Shi yasa na aminta da shi. Na ba shi dukkan wani abin da yake buƙata a tattare da ni.
Ya kamata mutane mu yi hankali, mu yi tunani. Idan an mutu an bar mana ɗa ko mata, mu kula da su. Yi ƙoƙari mu rungumi lamarinsu. Na sha faɗa a wurin karatuttuka daban-daban. Ya mace ‘yar kwalliya ce, ya mace ‘yar kwalisa ce, tilas sai ka kula da ita. Tana faɗa cewa man shafawa, hodar da za ta shafa, hatta turare da za ta shafa ko ta fesa ba ta samu. So ɗaya ake mata zani a shekara. Ya ilahi alamina, ina amfanin wadata irin wannan? To jama'a, idan har ka mallake cikin tafi haka, to da ƙinka da son ka sai wani ya ci. Kana so ko ba ka so sai wani ya ci. To da wani a banza ya ci, ba za ka ba wa wanda ya cancanta nauyinsa ya ɗora ira ta a wuyanka ba. Ɗan wanka ko ɗan ƙaninka ko ƴar wanka ko ƴar ƙaninka ko ƴar yarka ko ƴar ƙanwarka ba ƴaƴanka ba ne. Iya abin da ka saka a bakinka ya shiga cikin cikinka shine ake zaton rabanka kafin an jima kuma ya koma ka kasa yadda shi. Amma duk abin da ka tara sai ka mutu ka bar shi. Wanda ka ciyar ko ka taimaki maraya ko ka taimaki mai rauni shine wanda zai bi ka lahira. Ko wanda aka satar maka sai bi ka lahira, aka yi ma kayansa aka yi maka can. Shi ma sai kayan haƙuri baka miƙa abin gurin bokaye ba. Malam Ɗanladi, bin boka haramun.
Gaskiya ne, malam.
Da'awar Allanci yake shi ma kansa, domin zai gaya ma ya san kaza wanda ba a yi ba. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sai babu wanda ya san gaibi sai Allah. To kuma yaya boka zai dinga da'awar haka? Shi ma da'awar Allah yake. Saboda haka a daina, shaidanu suna ta amfani da shayaɗin da jinni suna abubuwan da suka ga dama. Don haka a ƙaurace musu. Ka tsaya ka karanta addini yadda ya kamata a madarasa, ka yi ƙoƙari ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da za ka yi aka ce ma addini ne, shin ya gangaro ta kan harshen manzon Allah ko a'a kawai jefa ma shi aka yi a cikin mu'amala addinin ka ta yau da kullum? Sai ka kula. Wannan baya samuwa sai da karatu. Kuma almajiri ne kai, kana karatu, dainawa kai. Ɗan manya ne kai, dainawa kai. Ka gyara, ka gyara. Ina roƙon Allah ya muku albarka.
Amin, malam.
Allah ya shirya da mu.
Amin.
Da ni da ku mu tuba ga Allah. Abin da muka yi ba daidai ba, Allah ya fi mana.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Ki gane ki cewa matar aure ce ki. Duk wani tunani naki na da, ki ajiye shi gefe guda. Sai kin ci abin da kike so, sai kin sha abin da kike so, ajiye shi gefe guda. Ki riƙe mijinki da kyau. Ki bi biyayya ga mijinki da kyau. Ki kwantar masa hankali yadda ya kamata. Ki kasance wata mai jin kansa da tausayinsa. Ki zama mai tallafarsa da ba shi shawarwari na addini. Sannan ki yi haƙuri, akwai ko babu. Idan wadata ce ta zo, ya za ki alkinta ta, don a wannan halin wasu ba su da shi. Idan ko a'a babu ce ta zo, to ya za ki danne ki rufe asiri Ya zamto ba wanda isan abin da kike ciki ko kuke ciki ke da mijinki. Ba za ki bayyana abu sirrin mijinki ba. Idan kin ci, kin sani Allah ne yake so i ci da ki. Idan kin rasa, ki dangana shi ke jarraba ki ga ya girman haƙurin ki yake. Kar ki yadda ki kai ƙarar mijinki gurin 'yan uwansa. Ki so 'yan uwansa, ki hasabce su. Iyayensa ki girmama su tamkar yadda zai girma ko ki za ki girmama iyayenki. Ki kula da 'yan uwansa, ki kula da maƙotansa, ki kula da dukkanin waɗanda kika ga suna mu'amala da mijinki. Ki taimaki mijinki ya ci halaliya. Wannan fa shine zaman auren, ba wai holewa ba. Maganar ina son ka kana so na fice can ta kare. Yanzu zama muke na ibada. Kin fahimta? Kin fahimta? To wannan shine abin da nake so in miki nasiha akai. Sannan ibada. Kin samu kanki wurin sakaci har kin kai munzalin da za ki saba da ibada amma ba ki saba da ita ba. To ki ƙoƙari ki saba da ibada. Duk irin halin da yake ciki kar ki sake da alwala. Duk irin halin da kike ciki, matsawar kina cikin halin tsarki, ki karanta Alƙur'ani.
Insha Allah.
Ki yawaita salati ga ma'aiki. Ki sani baiwa ce ke kaskantacciya, mai sabo ce ke, ki roƙi Allah gafara.
Insha Allah.
Kin gane? Ran da duk mijinki ya zarge ki da ba kin yi ba daidai ba, ki ba shi haƙuri. Ki roƙe shi ya yafe miki. Kin fahimta? Ina roƙon Allah ya sa albarka a cikin aurenku. Allah ya zaunar da ku lafiya. Ya Ubangiji Allah ya tabbatar da abin da muke raja'i na alkhairi a gare ku. Allah Ubangiji ya kore dukkan abin da muke haufi na sharri a tsakaninku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku zuriya ɗayi ba. Madalla.
Kalamun yaƙin, kalamun yaƙin.